Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah ya yarda zan nuna mana yadda za mu yi amfani da application ɗin nan da kuma yadda za mu yi withdrawal da kuma my own personal review game da wannan application ɗin. Shin ya mutum ya kamata ya amfani da shi, ya sauransu ya sauransu. Kafin nan dai bari mu fara yin wannan withdrawal ɗin. In ka shiga nan gurin nan ɗin nan inda aka ce withdraw ƙasan nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Sabida haka sai ka bi ni cikin bidiyon ka ga yadda za mu yi wannan withdrawal ɗin. Wannan bidiyon is just for educational purposes. Saboda haka sai ka bi ni cikin bidiyon, za ka ga yadda zan yi wannan withdrawal ɗin. Haka kuɗi ne ₦12,700. To sai ka bi ni cikin bidiyon. Na yi bidiyo, I think kusan withdrawal ɗin da na yi, na yi withdrawal kusan guda, wannan shine na uku. Na yi na 5,000, na yi na 6,000, to ga kuma na 12,000 da ɗaruruwa zan yi. Saboda haka a nan gurin zan saka amount ɗin da nake son yin withdrawal ɗin shi. Zan saka amount. Zan iya cirewa gaba ɗaya. Duk da suna ɗaukan caji. Suna ɗaukan caji amma cajin ba wani mai caja kai ba ne. To sai mu sa 700 kawai. Yauwa, sai kuma nan gurin zan saka password ɗina, sabida haka sai mu rufe ido tare. Yauwa, idan na saka amount ɗin, na saka password ɗina, sai in taɓa nan inda aka ce withdrawal. Mu gani. Suna tura verification code ta cikin Gmail ɗinka da ka yi register da shi. Sabida haka sai ka je ka ɗauko shi. Sabida haka ni ma nan ina jira ya gama buɗewa kaɗan. Ga saƙon nan ya buɗe amma a nan bai bani dama in ɗauko shi ba. Sabida haka zan jira shi nan ya gama buɗewa. Bari in fita, bana son shiga ta minimize. Yauwa, zan shiga cikin nan kamar haka. Zan yi copy. Zan yi copy sai in koma cikin app ɗin, sai in zo daidai nan gun, sai in yi pasting, sai in taɓa continue kamar haka. Sai in ɗan jira kaɗan a gama loading. Kamar yadda kake gani, withdrawal ɗinmu gashi nan sun ce yayi, amma zai iya spending at least za su tura shi within 5 working days zan yi receiving ɗin shi. Sabida haka wannan withdrawal ya riga da ya kammala. Ga ɗan abin da ya ragu a cikin account ɗin, ₦28 ko ₦30 bai kai ba. To wannan application ɗin ba free ba ne ba, ana yin register kafin a fara aiki a cikinsa. Abin da ake biya ₦1,000 ne. In ka saka 1,000 ga ayyuka. Wannan Facebook, idan ka je Facebook za ka yi liking, za ka yi following ɗin page duk na Facebook da ka yi ƙwaya ɗaya za su baka ₦5. Sai kuma wannan liking ɗin post shi ma za su ba da ₦5. Kuma ga wasu account, wasu social media handles ɗin. Kuma at least akwai aiki guda 180, I mean, wayanda suke available riga a cikin ɓangaren Facebook, Instagram, Twitter da kuma TikTok. A nan kuma ɓangaren iya Facebook da akwai ayyuka guda 277 a ɓangaren a all social media. Banda wancan nan kuma idan na Play Store ne ana so ka sauke app, akwai ayyuka guda biyu, guda biyu gaba ɗaya ka gani, two tasks available. A gaba ɗaya kuma in na social media ne kowane daga abin da ya Instagram, Twitter da kuma TikTok. Wannan 'yan group ɗin sun dame ni. Da TikTok total aiki guda 2,600 waɗanda suke available suna jiran ka ka je ka yi su. Sabida haka za ka iya shiga cikin description ɗin bidiyon nan ka je ka buɗe shi. Abu ne mai sauƙi sosai, yana da sauƙi, ba shi da wahala. In dai ka yi aiki kai tsaye za a yi approval. Nan recent mutanen da suka yi ne za ka ga yawanci Kan ka ga sunan 'yan kudu, kan ka ga sunan ɗan arewa za ka jima gaskiya. Duk da dai 'yan arewan suna yi dai, amma to ba sosai ba. Yawanci za ka ga sunan 'yan kudu ya fi yawa. Bari ya buɗe ka gani. Duk da za ka ga sunayen Hausawa, wani in yana yi ba zai ce ma yana yi ba, kawai zai buɗe ne ya riƙa yin abun shi. Saboda haka ɗan jira kaɗan. Kuma kai ma za ka iya saka naka idan kana so ka saka account ɗinka, ka ce kana so a sa ma misali followers, ana siyar da followers a nan. Misali in kana so ka ce kana so mutum 1000 su following ɗinka, to za a iya ba su farashi. Ce kaza za ka biya. In kana so mutum 1000 su yi engaging a cikin wani abu da kake yi, misali wani application ne kana son referral, za ka iya bayarwa a nan. Duk mutum ɗaya in ya sauke app ɗin, ya yi abin da ka ce za su gaya maka adadin abin da kai za ka biya shi. Ka gane? To ka ga kenan ba ka buƙatar sai ka zo wani wanda ka sani ka ce ya yi maka register wani abu da link ɗinka ya ƙi. To in dai ka zo nan za ka ba su aikin kuma za su baka. Dole kuma mutum sai ya yi. Sai ka gani kai za ka yi approving sannan ka saka masa kuɗin shi. To duk wani aiki da kaga an saka a nan, to shi wanda ya ba da aikin sai ya tabbatar da cewa an yi aikin tukuna sannan yake biya. Baya yiwuwa a burbura su ba kai ba ka ce ka yi, ka tura screenshot ɗin ƙarya kuma su yi approving ɗin task ɗinka. Shi yasa za ka ga idan kai task yana pending. Ma'ana har sai shi wanda ya ba da wannan aikin ya tabbatar da cewa eh, wanda ya bawa aikin nan ya yi shi, ya yi shi, to sannan sai ya biya shi. Ka ga sunansu nan, su Ezi ne, su waye, ga su nan. Ga wani nan dai Municipal Area Council, Federal Territory Abuja kenan. To ga su nan dai kala kala. Za ka ga duk sunayen nasu sai a hankali. Babu sunan Bahaushe a farko farkon nan. To wannan dai shine game da wannan bidiyon how kids ɗin nan. Da akwai applications da yawa waɗanda suke ayyukansu za ka ga sai an biya kuɗi da yawa ake yi. To amma shi kuma wannan za ka ga 1000 just ake biya a fara. Ka gani ba ni da wani aiki da nake da shi a yanzu, ba wani pending aiki da nake. Ina gama bidiyon nan zan zo in yi ayyukana, bayan sun gama bani sai in mana bidiyo in nuna mana step by step ga yanda za mu ƙara cirewa. Wannan dai shine game da bidiyon mu na yau. Na gode, sai anjima. In kana da wani tambaya ko wani abu da ya shige maka duhu, to kawai sai ka shiga comment section ka rubuta min tambayar ka ko mece ce za ka rubuta mun, ni kuma zan gani zan duba maka. Na gode, sai anjima.